Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haka. Barkanmu da saduwa da ku a cikin labaran namu na ƙarshen mako daga nan Almansur TV da ke yada shirye-shiryenta a tashar YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne ka fara kallon mu, da na subscribe da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Suna na Jazuli Sadisu ke farin cikin gabatar muku da labaran namu na ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Ƙungiyar Raida ta gabatar da wa'azin jaddada manufarta a kan Giwa Maraɗi. Shugaban da'irar Maraɗi ya ja hankalin jama'a da tsaron ƙabilar Lanho. Algeria ta maido 'yanci rani sama da 800 a Agadas.
Chers clients, payez vos factures Nigelec dans tous nos guichets de transfert au Niger. Avec Alisa, fini les longues attentes.
Kamfanin Al'izza Transfer su ne suka ɗauki nauyin gabatar muku da labarun ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Ga labarun B da B. Haɗakar ƙungiyar Raida sun gabatar da wa'azin addinin Musulunci a kan Giwa a daren Asabar ɗin 29 ga watan Janairun 2022, taron da ya samu halartar ɗaruruwan jama'ar Maraɗi maza da mata. Mansur Sani ya haɗa mana rahoto game da haka.
Haɗakar ƙungiyoyi guda tara na Musulunci da ake ce Maraida, reshen jihar Maraɗi sun gudanar da wa'azin addinin Musulunci kan Giwa da ke ƙofar gidan sarki. Taron wa'azin da ya samu halartar maza da mata, yara da manya masu yawa ya wakana ne a daren Asabar 29 ga watan Janairun 2022 a ƙarƙashin jagorancin shugabannin ƙungiyoyin. A wurin wannan muhadara an taɓo fannoni daban-daban na rayuwar al'ummar mu, musamman ma rayuwar matasa, fa'idar neman halal da sauran abubuwa matara kama da haka.
Da haka duk al'umma da ta bar karantarwa ta Alkur'ani, ta bar karantarwa ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, halin da za ta shiga kenan a gaban sauran al'umma. Allah subhanahu wata'ala ka kare mu.
Malamai suka ce shi tawakkali wato dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala, wannan isti'ana ne, neman agaji ne a wajen Allah tabaraka wa ta'ala.
Annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai da Allah madaukakin sarki ya faɗa mai irin ga magana cewa in dai za ya bauta ma Allah ya bauta mai shi kaɗai.
Ƙididdiga tana nuna sama da mutum miliyan 22 duka matasa ne a Nijar, ma'ana tun daga shekara wato aihuwa har zuwa shekara 35 su suke ɗaukan wannan. Wannan ni'ima ce, wannan arziki ne, wannan albarka ne, shine da shine ake cikin cin nasara. Duk ƙarfi, duk wani abu da za a je a zo a kawo, a yi noma, a yi kiwo, a yi duk abin da za a yi, wannan da wannan matasa ne Allah yake cewa innahum fitya an rama kana tunawa.
Suleiman Mayana, magatakarda na biyu a ƙungiyar Tareda reshen jihar Maradi, ya yi bayani a lokacin da ya hau mambari.
RAIDA da Hausa sai mu ce yarda ko Rassemblement des Associations Islamiques pour le Développement et la Paix, shine haɗin kai na ƙungiyoyi na musulunci. A yanzu a taƙaice shine ƙungiyoyi guda biyar su suka haɗu suka yi Raida Maradi. Daga cikinsu zan iya zano a gaggauce: akwai Ahalu Sunna wal Jama'a, akwai Kitabu Sunna, akwai Anasi ta iyayen wanda tsohi wanda suka taso su ma insha Allah Anasi ake ce mata, akwai Club de Jeunes Musulmans. Ina ga gabana ina ganin elef da yawa wanda duka cikin école akwai club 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 wanda ake ce Club de Jeunes Musulmans. Kenan akwai wannan ƙungiya tana ciki. Sannan kuma akwai ƙungiya ta AEMN, Association des étudiants musulmans du Niger pour la section de Maradi, tunda a Maradi muke insha Allah.
Jim kaɗan bayan kammala wannan wa'azi, shika-shikan wannan tafiya mai suna Raida sun jaddada bayanin manufofinta da kuma burin da suke so su cimma a cikin wannan tafiya.
Shi abu idan aka ce haɗin kai, to sai an yi haƙuri na farko. Matsayinmu na musulmi, yadda Allah ya halicce mu musulmi, ba mu da wani aiki wanda ya kamata a ce mun runguma mun riƙa sai wanga hidima addinin gana mai hidima. Kenan abinda Ubangiji mai so imani shi ya buƙata da jimriya da haƙuri. Kakka kuskura ka zama hitilar kwai, ka zo ga abin da ya kamata ka yi don ka an da jama'a, tun daga ilimi ne ko dukiya ne, ka zo ka riƙe ka zama inuwar gujiya. Kaga kenan daga ƙarshe za ka zama bal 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 bal, kana ƙone kanka. Allah tsare mu da asara.
Agaji shine gishirin wannan tahiya. Yanzu ku dibi mutanen da suka haɗu nan ne, kowa ya tahi an bar 'yan agaji. Allah biya su, Allah shi ƙara niyoyi na alkhairi.
Akwai ayyuka da ake yi wanda na haɗin gwiwa da suke haɗa mu, irin babban wa'azi, irin babban jin kai, Irin babban taimako, irin babban arkan tawahi, saboda dukkan al'umma su gane cewa wannan malaman da suke wa'azi a ƙungiyoyinsu, to duka manufarsu guda ne, kuma tsintsiya ce maɗaukin ki guda. Abin da suke nihi duka suna nihin ci gaban al'ummarsu, suna nihin kwanciyar hankali da tsaro ta dawo a ƙasarmu, suna nihin kuma Allah ya kawo sadada da tawfiki tun daga wato gabacin mu har zuwa kuma ƙasa talakawa.
Tare da fatan Allah albarkaci wannan ƙungiya ta Raida da ke matsayin tsintsiya maɗauri ɗaya wurin inganta al'amuran al'umma musulmi a wannan jiha da ma ƙasar Nijar baki ɗaya.
Biyan diyar ƙasa, haraji ko lanho na cikin haƙƙin da ya kamata a ce kowane ɗan ƙasa ya biya ya huta, domin da shi ne zai iya samun cikakken 'yancin ƙorafin idan magabata ba su yi mashi aiki ba. Dangance da haka, Almansur TV mun yi hira da shugaban da'irar Maraɗi inda ya ja hankalin jama'a dangance da biyan lanho.
Ok, jama'a, assalamu alaikum. Na farko dai ina isar da godiyata ga wannan tele mai albarka da ta bamu wannan dama don mu yi ma mutane bayani saman harkar fa'idar biyan haraji. Kafin in zo ga fa'idar shi, za na gayan irin aikace-aikace wanda suka rataya ga nauyin meri, ga nauyinmu a matsayinmu na jagorori, wanda da an ga aikin cikin gari sai a ce a kira mayar a gaya mashi ko a kirawo meri a gaya mata. Kaga yanzu kusan kwalbatai, kusan kwandunan shara, kusan hanyoyi da suka lalace, kusan wutace suka daƙile, kusan duk ɗan dahiyan da'irar Maraɗi ya gano cewa da garinmu ya sha baya sosai. Garinmu ya sha baya sosai. In ka zo Maraɗi da daddare sai ranka ya ɓaci, in ka bi wasu hanyoyi sai ranka ya ɓaci. Kenan kusan akwai aikace-aikace da yawa wanda ya kamata a ce meri ta yi kuma ba ta yi ba. Shi yasa tunda Allah ya kamu wannan jagoranci, mun ɗauki ƙudurarruka masu yawa na ganin cewa wannan matsaloli mu ga ta hanyar da za mu bi mu magance su. Sai dai muna kira ga al'umma da wannan aikace-aikace da kuɗi ne ake yin su, kuma da kuɗin da al'umma ke badawa na lanho da su ne ake amfani a yi wannan aikace-aikace. Musamman za na baka misali na abu mai sauƙi wanda da mutane sun yi shi to zai kawo taimako sosai ga gyaran gari. Wannan takarda ce ma takardar shara. Takardar shara ce, takarda ce wadda ko da muka tashi lanho ne wanda ko da muka tashi mun same shi ana biya, kuma 300 ne kake biya tsawon shekara guda. In kowa ya yi ƙoƙari ya biya wannan 300, to ana iya haɗa kuɗi sama ga miliyan 200 da shekara. Wajibi ne meri ba da ɓata lokaci ba ta je ta yi magance wannan matsaloli, ta je ta yi wannan aiki. Kenan kusan lanho abu ne mai mahimmanci wanda mutane su daure su kawo goyon baya ga masu unguwanni da ke amsa wannan lanho, su biya wannan lanho, zai taimaka mu sosai wurin tsaftace garinmu, wurin gyara hanyoyi, wurin haskake garinmu. Kusan masu hannu da shuni ma da muke ta tara hannu suna kama gudunmuwa, su ma da lanho na al'umma su ne suke zuwa suna taimaka mu. Kenan ka gani wanga lanho da na ba da misali ne na takardar shara na 300 abu ne wanda in mutane suka daure kowa na iya biyan wannan 300 cikin shekara insha Allahu. Muna fatan mutane za su kawo goyon bayan su, za su zanka biyan wannan lanho. Salamu alaikum, na gode.
To daga Maraɗin za mu isa a birnin Agadas. Hukumar gwamnatin ƙasar Algeria sun mayar ɗaruruwan 'yanci rani Agadas ƙasar Nijar tun lokacin da Libyar ta shiga cikin wani hali. Maciya ranin suka rinka tururuwa zuwa Algeria domin samun mafaka. Game da haka, Hamidu Mahmudu, ɗan jarida a Agadas, ya yi ƙarin bayani a hirar shi da Almansur TV.
Bakin sai sun zo ne a cikin wani yanayi na rayuwa, kuma wasu sun zo da cikin wani yanayi na rashin ko kuma idanuwan suna cikin wani matsala da suka zo ɗan tiranin. Wasu 'yan tiranin maza da mata da yara, kuma yara ƙanana akwai inda ba sa tare da kowa ma, yara shekara 5 ne zuwa 17. Su kuma akalla mace fiye da 70 ne kuma muka sa Algeria suka soke su zuwa jihar Agadez. Kuma da muka tuntuɓe su, su bakin ko kuma 'yan tiranin sun tabbatar mana da cewa irin aikatau ne suke yi da kuma barace-barace a wancan yankin na Algeria.
To me yasa aka kawo su a yankin Agadez ganin cewa ka ce da wasu ƙasashe waɗanda ba na Nijar ba?
Ka san ita Agadez tana da sansanin 'yan gudun hijira, musamman ma dai akwai hukumar kula da bakin haure ta majalisar cewa da OIM. Akwai kuma hukumar ta mai kula da 'yan gudun hijira ta majalisar ɗinkin ta yau wadda ake cewa UNHCR, suna kula da irin waɗannan mutanen da aka koro daga mafari da aka kawo su jihar Agadez domin a kula da su. Bakin dai daga Ganin cewa an taso su ne a cikin wani yanayi, musamman ma sun ratsa hamadar Sahara da take tsakanin Nijar da kuma Algeria. To an ba su abinci, inda daga bisani kuma aka aza su a cikin motocin da za a rarraba su zuwa garuruwan su na asali. Kuma ka san dama su 'yan tiranin tun bayan da ƙasar Libya ta faɗa a cikin rikici ne, sai suka mai da ƙasar Algeria a matsayin zangon da za su riƙa samun rayuwa mai inganci. 'Yan tiranin wasu su ana barin su a nan saboda ba a mutum dole sai an tambaye shi a shi a ina kake so, kana so a mai da kai garin ku na asali ko a barka nan ka ci gaba da harkokin. To akalla mutane yanzu 551 ne dai aka mai da gidajen su ko kuma garuruwan su na asali daga cikin bakin cirani 837 da.
Kamfanin Al'izza Transfer su ne suka ɗauki nauyin gabatar muku da labaran ƙarshen mako daga nan Almansur TV. Da haka ne muka kawo ƙarshen ababuwan da suka sawwaka a fuskar labaran sashen Hausa daga nan Almansur TV. A madadin 'yan uwa abokan aiki, Jazuli Sadu suke fatan mu kasance lafiya. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.